Wani malami ya caccaki 'yan wasan Hausa, wato 'yan fim.
In ba shiririta ba, a ce irin waɗannan mutanen da harkansu waƙe-waƙe da rawa shine harkansu, amma wasu ne za su zo su gaya mutane cewa wai ga abin da ake nufi fatawa, ko da ma yayi kuskure Dr. Bashir ai ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da shigowa wannan shiri namu, wannan channel namu mai albarka. Malami dai wanda ya tsokaci ya caccaki 'yan shirin wasan Hausa ba kowa bane illa Malam Bamawi. To wannan malamin da ya caccaki 'yan wasan Hausa ne sakamakon wannan Malam Alin nan da kuka sani na shirin Kwana 90 ya fito yana yin wa'azi, shi yana ɗan wasan Hausa ya fito yana wa'azi. To abin ya dami wannan malami akan cewa ya za a yi bashi da ilimin komai ya fito yana wa'azi akan abin da bai sani ba bayan malama sun ba da fatawa. To bar dai mu nuna muku bidiyon yadda ya kasance domin ku kalla da kanku ku ji me yake gudana.
Da zai zo ya shigo sha'anin abin da ya shafi addini, mutane su riƙa karan tsaye akan addini. Tsakani ga Allah ba yadda za a yi mai shiru. Kuma wannan yasa ake faɗa da mu, kuma wannan yasa wasu da yawa suke jin haushin mu. Kuma kuna so ko ba ku so, sai mun faɗa. Fatan Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya sa shi dan shi muke, kuma muke roƙo ya karɓi ayyukanmu. Amma ko shakka babu ya kamata ya kula da kyau. Zan ina ga sa sautin kuji, amma za ku iya ganin hotonsa kamar yadda da yawa wasu za su gane waye ake nufi. Bari ku ji bayanin da yake kai tsaye kan abin da ya shafi saki a fim. Shi ma ya yi fatawa a matsayin shi na babban malamin ɗan fim.
Alaikum jama'a, barkan ku da wannan lokaci. Akwai wata 'yar ɗan tsokaci da nake so na yi akan wata muhawara ko kuma in ce cece kuce da yake ta faruwa tun kwanakin baya, kusan kwana 3 da ya wuce, akan social media dangane da batun da Sheikh Malam Bashir, limamin masallacin Juma'a na Alfurqan, ya yi akan cewa duk wani ɗan fim da ya ambata cewa ya ce wa wata mata da suke yin wasan kwaikwayo da ita cewa "Na sake ki", watakan ita wannan ba ita ce ta saku ba, matar shi, asalin matar shi, in yana da mata ta gida, ita ce ta saku. A har yanzu mutane da yawa, duk da malam ya fito ya yi bayani, mutane da yawa suna nan sun yi wa wannan magana a saɓanin fahimta. So alal haƙiƙa, ko da a ce malam ya yi kuskure ko kuma abin da ya faɗa ana ganin cewa ba daidai ba ne ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa "Idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati' bi lisanihi, fa illam yastati' bi qalbihi, wa hadha ad'aful iman." Idan wani ku ya ga wani abu na saɓani ko kuma wani abu na kuskure, zai iya canja shi da hannun shi ko da bakin shi ko kuma da zuciyansa misali. So abinda 'yan fim ɗin Hausa suke yi da yawa, za a cewa sana'a ce sannan kuma faɗakarwa ce at the same time. So idan mutum ya aikata wani abu ko wani furuci, ana yi mai uzuri ne kuma ana mai hukunci ne da abin da yake nufi alal haƙiƙa. Misali, an ce innamal a'malu bin niyyati, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa "Bismillahir rahmanir rahim, at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw sarrihuhunna bi ihsan." So sarrihuhunna, abinda Allah yake nufi hunna wa a cikin su asalin matanka na gaskiya, ba wai an ce matanka wanda kuke wasan kwaikwayo ba. Saboda haka ba ana nufin cewa matarka ta fim in ka ce "Na sake ki", ko da a ce sunanta ɗaya da matarka ta gida, misali sunan matarka Jamila, sunan matarka ta gida ma Jamila, misali sai ka ce "Jamila, na sake ki", to ba matarka ta gida ce gaskiya ta saku ba. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Jama'a za su iya jin abin da ya faɗa yanzu kai tsaye. Addini ne ake ma wannan karan tsayin, kowa ya zama mai fatawa, kowa zai fatawa kan abin da ya shafi addini. Na ji wannan matsalar mun riga mun tattauna ta tun a kwanakin baya, na yi live program a Facebook, kuma na yi tsokaci kaɗan kan abin da ya shafi sakin nan. Kuma idan kuka lura da bayanansa, point huɗu nake so in magana akan cikin bayanansa. Kuma na so in ja hankalin shi ya shiga taitayinsa kan abin da ya shafi addini. Ya shiga taitayinsa, addini ba abin wasa ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan zaka je ka tsaya harkanka ta wasan kwaikwayo, ba faɗakarwa ba, wasan kwaikwayo, wasan lalata tarbiyya, in zaka je ka tsaya a wannan tarkan, ka je ka tsaya. Amma batun abin da ya shafi addini, Muna gargaɗin ire-irensa tun daga kansa har zuwa kan manyansa, da wanda suka daɗe a harkan da wanda ba su daɗe ba, duka na san ba wanda bai san ba. Duk muna jan kunne akan sa sai hankali akan abin da ya shafi fatawa ta addini. Dan addini ba abin wasa ba ne. Ba kowa ke yin fatawa ba. Duk abin da ya shafi tahalili da taharimi abu ne wanda yake da haram, yake da wato ainihin hatsarin gaske. Duk wanda ya san karatun addini, abin da ya shafi tahalili da taharimi, wallahi abu ne wanda yake da hatsarin gaske. A ce kamar irin wa'innan mutanen ne, in banda duniya ta lalace, al'umma sun lalace. Gaskiyar manzon Allah da ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa idan duniya ta zo ƙarshe Allah zai ɗauke ilimi. Malam Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah malamai ba wai ana nufin ɗauke ilimin za ba, ana nufin ɗauke ilimi da ɗauke nagartattun malamai masu ilimi. Duk malamin da yake mai ilimi aka Allah ya ɗauke shi, ana yana da wuya a sami irinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce daga nan sai jahilai su ɗaura wannan malanta su riƙa fatawa su ɓace kuma su ɓatar. Irin wayannan mutanen Annabi ke mana ishara kai. Yanzu misali, duk abin da ya shafi fanni na ilimi, zaka samu kowa ya yarda da abin da ya shafi harkar duniya. Kowa ya yarda cewa idan bai da ilimi akai bai nema, bai yarda ya kutsa abin sai ya sami ilimi akan ahalin zikiri da Allah ya ce fasalu ahalin zikiri, sai ya sami ahalin zikiri akan abin sannan zai shige shi. Yanzu wannan laptop ne a hannuna gata. Kuma laptop wannan mutane ba su yarda su operating nata ba yanzu, sai sun nemi wanda zai koya musu yadda ake operating saboda kar su yi ɓanna. Mota ne zaka siya, baka yarda ka tuƙa ta ba sai ka ko nemi wanda ya iya tuƙa ta ya nuna maka yadda za a tuƙa ta. Waya wannan ma in banda yanzu da aka dan waye, mutum bai yarda ya siya waya wannan ya operating nata ba ka siya ya nemi wanda zai koya masa shi. A addini ne shine kawai mutane ba za su yadda ahalinta su yi fatawa a kai ba. A'a, kowa ma shi ma ya fahimci addini, saboda an maida addini, addinin musulunci addini ne kara zuba, addini ne wanda bai da tsari. In ba shiriri ta ba, a ce irin wa'annan mutanen da harkansu waƙe-waƙe da rawa shine harkansu, amma wasu ne za su zo su gaya mutane cewa wai ga abin da ake nufi fatawa, ko da ma yayi kuskure da tabashir, ai ko da ma yayi kuskure. Jama'a, kenan abin da yake so ya nuna mana kai tsaye kenan ma yana nufin cewa ma ya ma yayi kuskure ne. Wannan matsalar mun tattauna ta a kai tsaye. Wannan na farko kenan nake so in magana akai, domin shi ilimi Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Qur'ani cewa wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Kowane mai ilimi akwai sama da shi. Al-ilmu qat-turab wa huwa mufarriqun bainan nas. Ilimi kaman turbaya ne, kowa yana da nashi fagen. Kai fagen ka tafi yanzu ni yanzu abin da ya shafi fagen fim ɗinka, in an zo an ce yanzu in shooting ɗin fim, ba iya zan yi ba saboda ba harka ta bace. Kowa ya tsaya harkan shi, kowa ya wadata da abin da yake da shi ne iliminsa. Yanzu akwai abin da yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi harkan duniya, Annabi yakan gaya masa habbai, wato ku ɗin nan kun fi ni sanin harkan duniyan ku, kuma na fatawa akai. Wani lokaci in Annabi zai fita yaƙi, za a ce ma zai ce a yi nan, sai sahabbai su ce nan ɗin da ka ce a yi wahayi ne? Idan ya ce ba wahayi ba ne, sun fi shi fahimtar wasu abubuwa na dabaru. Wani lokacin a harkan duniya ne sai su ce suna ganin a nan, kuma Annabi sai ba fata wasu. Amma akan abin da ya shafi addini, kakaf sahabbai duk fahimtan su, in dai sun san abin da ya shafi addini ne, duk ilimin su, duk kwarewan su, sukan sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, mutane ne yanzu kowa ya zama malam, kowa malam, kowa malam, saboda addinin musulunci an mai da shi rashin addini na rashin tsari. Saboda Allah fa jama'a, irin wannan barna da kuma ku duba yadda yake jawo hadisin, dukkan ruwaya ba ruwaya da ta zo da irin wannan yadda ya dawo ta. Ka ɗauko hadisi ka ɓata, ka ɗauko aya ka ce Allah ya ce ai matan ku ake nufi. Kai tsaye abin da wannan fatawar da malam da Tabashir ya bayar, shi da kanshi ma idan kuka ji fatawar, abin da yake nufi kai tsaye shine idan matakka mata ce, mace ce a fim haka, ka ce ga ta nan kana kallon ta, ka ce na sake ki, wannan muhallinta bai sakin bai aku ba, saboda wannan ɗin an san ba matarka ba ce. Amma da zaka zo a fim ɗin kana ba da labari cewa matarka ka sake ta, to ba wanda ya san kana da wata mata in ban da matarka ta gida, dan haka ta saku. Shine maganar da abin da ya bayyana cikin bayanansa. Da ka zo ka ba da labari cewa ka saki matarka, maganan gaskiya matarka ta gida ne, saboda me? Ba wata magana.
Ko da wasa idan ka zo ko shi nakan kawo wannan misalin yan wasan Hausa, ko mutum a cikin wasan Hausa wai ya je ya ɗaura masa aure, ya ce ya saki matansa, Wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, kuma ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk nasu, duk mai matan nawa ma duk nasu ke su. Wai yana nufin matansa na wasan Hausa. To na gasken sun tafi, na gasken sun tafi, don ba a jiran, ba a wasa da sha'anin saki.
Illa iyaka sauƙin da za a maka kan wannan sakin shine ambatan sunan wanda kake wasan kwaikwayon da ita, alal misal, ambatan sunanta, saboda ba a wasa da abin da ya shafi ayoyin Allah. Allah ya ce wala tattakizu ayati llahi huzwa, kar ku riƙi ayoyin Allah a matsayin izgili. Qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Sannan.